Aluke Ayuba fitaccen tsohon ɗan jarida ne wanda aka sani da Uncle Jeff, jagoran al'umma kuma ɗan siyasa wanda ya taɓa zama mataimaki musamman ga tsohon gwamnan jihar Gombe, Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo. A tattaunawarmu a yau za mu duba batutuwan shugabanci, siyasa, tsaro, rikice-rikicen siyasa da rawar da matasa suke yi lokacin zaɓe. Ku kasance tare da ni domin ji daga gare shi. Mr. Ayuba, barka da zuwa.
Malama, na gode ku gayyata ta kuka yi mun.
Mu ma mun gode. Duk da shekaru da dama na mulkin demokradiyya, so da dama ana samun rikice-rikice lokacin siyasa. A ganinka mene tushen wannan matsala?
To, wato ba matsala ne na siyasa kaɗai ba. Matsala ne na rayuwa ko kuma na dangantaka tsakanin mutane. Duk lokaci ko inda aka ce ga wani abu nan ya fito ko ga wata dama ta samu, sannan mutane da yawa kowa yana so, to kowa da irin nasa ra'ayi, kuma kowa da irin abin da yake hange, kuma kowa da irin abin da yake gani kamar shi ne ya kamata. Saboda haka kin ga idan aka samu yanayi mai kama da haka, to ala tilas za a samu ɗan wato tsarkakiya ko kuma turjiya tsakanin mutane, turjiya, wannan yana so a yi haka, wancan yana so a yi haka, wannan yana so a yi haka. Saboda haka al'ada irin na siyasa, domin an samu irin wannan ƙanƙananan rikita-rikita, ba wani abun tada hankali ba ne kuma ba wani sabon abu ba ne. Sai dai kuma inda in har wa'innan jayayya ko kuma rashin jituwa ko kuma mabambantan ra'ayi ya fara kaiwa har matakin da mutane sun fara wa juna illa, ko kuma ya kai matakin da zai fara shafan yadda ake gudanar da gwamnati ko kuma zamantakewa tsakanin mutane da al'umma, to wannan kuma ya zama matsala. Kin ga ya fice daga layin siyasa kenan, ya zama wani sabon abu na daban. To kuma kash, abun baƙin ciki shine kuma kusan haka ɗin ne a siyasar Najeriya ɗin. Sai ka ga wani lokaci idan wani ya yi magana ko kuma wasu zantuka suka taso, sai abin har ya baka mamaki. Ya aka yi haka? Me ya jawo wannan? Dukkanmu nan 'yan Gombe ne. Ko? Siyasar nan a Gombe za a yi ta. Kuma kowa yana da irin nasa ra'ayi. Kuma kowa, wato kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya, constitution ta ba ma kowa ya bayyana ra'ayinsa, kuma ya faɗi irin abin da yake so ko yadda ya gani ko abin da ya ga kamar shi ne ya dace daidai. To muddin dai muna wayannan abubuwan ko ana irin wannan rikita-rikita na siyasa ko kuma bambanta ra'ayi a cikin tsari, bai wuce gona da iri ba, ba wani matsala. Dama siyasa haka ta gada, wannan al'ada ne na siyasa, so ba wani sabon abu ba ne. A Lagos ma haka ake, a America ma haka ake, a ko ina ma haka ne. Sai kawai idan mutum bai sa ido ya bincike ya gani ba, so ba sabon abu ba ne.
Ok, to a ganinka wannan matsalan ya tashi tun daga ba siyasa kaɗai ba, daga mutane gaba ɗaya. To wani babban ƙalubale ne kake ganin Najeriya take fuskanta yanzu?
Wato ƙalubalen Najeriya yana da yawa. Matsaloli ne wanda a cikin ɗan ƙaramin lokaci wannan ba za mu iya mu tattauna shi mu ce ga farkonsa ko ga ƙarshen shi ko kuma ga yadda za a yi a magance shi ba. Amma babban abu shine jagoranci na gari, wato good leadership ko kuma good governance yadda ake faɗi da Turanci. Ko da ma wani irin ƙalubale ne ƙasa take fuskanta ko jiha take fuskanta ko al'umma take fuskanta, kai ko a cikin gidan mutum ne, a matsayinka ko na shugaba ko na mata ko kuma na mai gida and everything, to jagoranci shine muhimmin abu. Shi yake bada direction, shi yake bada ƙibla kenan, shi yake nuna ina za a bi, ina za a je, me ya kamata a yi. In ta yi kyau, an bi saiti, abu ta miƙe, to an samu jagoranci mai kyau. In jagorancin nan ya zamanto da rauni ko da gazawa a wani ɓangare, to sai ki ga ana yawan samun ɓaraka. To ina gani shine babban ƙalubale da Najeriya take fuskanta a yanzu. Idan mutane suka karɓi wato mukamai ko na shugabanci, ba wai ina faɗin 'yan siyasa kaɗai ba, ko a kasuwanci ko kuma a ma'aikatun gwamnati, za ki samu akasari matsalolin yakan faru ne daga su waɗanda suke jagorantar wannan wurin. Da zaran mutum ya fara wuce iya hurumin da yake da shi na muƙamin da yake riƙe da shi, ko kuma ya fara ganin kamar duk abin da shi ya zayyana ko kuma ransa ta ayyana masa shine daidai, wani bai da wani ra'ayi, kuma duk abin da ya faɗa haka ɗin shi za a yi, to an fara samun matsala a wajen kenan. To wata rana kuma bana ganin laifinsu, domin su shugabannin nan 'yan siyasa ɗin, mu magoya bayan su ko kuma mabiya, Mu muke ruruta su, kin gane? Mu yi ta nuna musu kamar cewa ai kai ne wuka da nama, in ka yanka ka yanka. Har wani lokaci ma abun Allah na tuba sai ina gani kamar muna sabo. Domin muna ɗaukan wani hurumi wanda ba nasu ba, hurumi na Ubangiji muna ɗora su a kai. A ce ai in ba wane ba, ai ba zai yi ba.
Ba zai yi.
Ko kuma sai haka. To wannan kuma hurumi ne kawai na Allah shi kaɗai. So idan muka fahimci wannan a siyasa, to ina ganin za a ɗan samu sauƙi. Maganan wani cin hanci da rashawa da corruption da ake magana, a ce shi ya ɓata kaza, shi ya ɓata tarbiyya, shi ya ɓata masana'antu, shi ya ɓata mai, duk wa'innan in kika haɗa su gabaki ɗaya ya ta'allaka ne akan rashin jagoranci na gari ko kuma rashin jagoranci mai kyau. Idan aka samu jagora ko jagoranci mai kyau, yawancin wa'innan matsaloli ba za a same su ba, ba za a gansu ba.
Amma Hausawa suka ce ba a mugun sarki sai 'yan fada. Kuma bisa ga bayaninka, kaman idan shi wanda yake jagoran ya fara sa nasa ra'ayi wanda dole sai an bi, ba ka gani kaman a kasa akwai wanda suke ba shi ƙarfin gwiwa?
To, haka ɗin ne, ba a mugun sarki sai mugayen fadawa ko mugun bafaje ko? To amma waye naɗa bafajin?
Sarki.
Sarki ne. Shi yake da dama, shi yake zaɓe, shi yake ce wane shi ne kaza, wane shi zai riƙe kaza, wane shi zai riƙe kaza. Saboda haka idan aka baka jagoranci ko aka baka shugabanci na wani wuri, sai ka ɗauko mutanen banza ka tara a jikinka, ko mutanen da ba mutanen kirki ba, ko mutanen da ba su da tarbiyya, ko mutanen da ba su san al'umma ba, ba su san gwamnati ba, ba su san yadda ake gudanar da ita ba. Ka ɗebo su ka zo ka sa su, ka ce ko don wani dalili naka, ko a'a don wani alaka naku, ko na addini, ko na ƙabilanci, ko kuma na kun fito daga yanki ɗaya, ko kuma wasu dalilai dai da ba sa cikin ma'aunin da ake auna shugabanci da shi, ka kawo su don wani biyan buƙatanka na son zuciya, na son kai, kace su ne fadawanka ko su ne mashawartanka, su ne kadimanka ne mutum, to dama muguwar shawara za su baka ai. Don iya abin da mutum ya sani ko yake da shi, iya abin da zai iya bayarwa. Idan ka ɗauko mutumin da bai da tarbiyya, dama ɗan iskan gari ne ko shege ne, to in ya zo dama irin shawarar da zai baka kenan daidai da hankalinsa. Amma in ka ɗauko mutum wanda dattijo ne, wanda ya san gwamnati, ya san siyasa, ya san mutuncin mutane, ya san darajar mutane, ya taɓa yi a baya ko an ga abin da yake yi, ko kuma an san, wato da turanci za a ce antecedents ɗin shi, wato an san irin aƙidarsa da ra'ayinsa, kuma an gansu kuma jama'a sun amince da shi, to in ka kawo wannan aikin ga za a samu sauƙi. Amma in don wani dalili na biyan buƙata ko na son zuciya ko don ina son wannan bana son wannan kawai na ce a to ni dole sai an yi haka, to ai kin ga an samu matsala. So ba haka din ne, ba mugun sarki sai mugun bafaje, amma sarki shi yake zaɓen fadawansa.
Bisa bayaninka, ka ce wanda ɗan dattijo, matasanmu kuma a yau su suna ganin cewa ba a sa su a siyasa. Kuma in ka duba mafi yawa gaskiya matasanmu ba sa ciki. Wannan kalman da ka faɗa, wani matashi zai ce dattijo ai ya tsufa, bai san me zamani yake faɗa ba.
A'a, to ai Yar jarida, ai shi dattijo a Hausa, in dai na fahimci abin da kyau, ba lallai ne tsoho ba. Eh, dattako ɗabi'a ne, hali ne. Kin gane? Yanayin tarbiyya ne. Ana samun matashi dattijo in yana da dattako. Amma dai ana kyautata zaton cewa dai mutum da yawan da ya ɗan ɗibi shekaru ya kamata a ce shine dai an sami dattako a wajen shi, amma ba lallai ba ne. Eh, saboda haka idan na ce dattako, ba wai ina nufin wai tsofaffi ko kuma masu yawan shekaru ba ne, a'a. Ina nufin mutum wanda ya san darajar al'umma, mutum wanda ya san darajar kansa, mutum wanda ya san mutunci, ya san kawaici, ya san abin da ya kamata, kuma mutum da zai iya ya yi ma zuciyarsa ko tunaninsa linzami domin a samu daidaito akan abu. To ai ko shekarunsa ƙanana ne, ai shi dattijo ne. So kada matasa su ɗauka idan muna magana, idan mun ce ana buƙatar dattako, a'a muna nufin mutane masu yawan shekaru ne, a'a ba ta nan take ba. Ana nufin mutum ne wanda yake da hali irin na dattawa ko kuma hali na dattako. Saboda haka ana iya samun ai tsoho mutum mai shekaru da yawa, amma ba shi da dattako. Da Hausa akan faɗa ce tsohon Wukari, ko ba a faɗi?
Haka ne.
Yawwa, to ai kin ga ai yana da shekaru da yawa, ba ce masa dattijo ba, sai aka ce masa tsohon Wukari.
Haka dai.
Yawwa, domin halayensa wataƙila da ɗabi'unsa ba na dattako ba ne. Saboda haka idan na ce dattijo, har da matasa a ciki. Muddin matashin ya riƙe kansa, ya san darajar mutane, yana tafiyar da al'amuransa da rayuwarsa a hanya da ke cikin daraja kuma da cikin irin aƙidu da kuma yanayi wanda mu a nan muke ganin shi ya mutunta mutane, ya mutunta kansa, ya san daidai, ya san ba daidai ba. In ya ga ana abin da marasa kyau ne zai sauta, in ya ga mai kyau kuma zai encouraging ɗin mutane, wato zai ba da ƙarfin gwiwa a aiwata shi, to ai ya zama dattijo.
Ba lallai wai sai ya tara shekaru da yawa ba. So idan na ce dattako, ina nufin halin dattako, ba wai tsoho mai shekaru da yawa ba.
Ok. Wasu na ganin akwai alaƙa tsakanin siyasa da rashin tsaro, matsalolin rashin tsaro da ake fama da shi. Ya kake kallon wannan batu?
To, abu uku, kin manta da ɗaya. Akwai dangantaka tsakanin siyasa, rashin tsaro, ki ƙara da talauci. Domin idan mutane suka zamanto matalauta ko kuma aka talautar da su, don a Najeriya ba wai muna da matalauta ba ne, a'a, muna da mutanen da aka talautar da su ne ƙarfi da yaji. Domin na tabbatar miki mutanen Najeriya ba ragwaye ba ne, mutanen Najeriya haziƙai ne da matasa. Mutane ne wanda idan ka ba su dama ko ka nuna musu hanya ko suka samu gurbi, aka sa su akan layi mai kyau, ba ni da shakka ko wani waswasu ko kwankwanto a zuciya na akan cewa da matasan Najeriya da dattabanmu da tsofaffi da iyayenmu, dukkanmu muna da ƙoƙarin neman abin kanmu, muna da jure wahala. Za mu iya mu turje akan abu mun san gaskiya ne kuma zai kawo mana biyan buƙata, za mu yi aiki a kai. To amma abin da ke faruwa shine ita siyasa da kike faɗi ɗin sai ta dawo wani abu na daban. Da aka samu siyasa, aka samu shugabanci wanda ba na gari ba, sai ya gurɓata abubuwa da yawa. Sai aka samu matsaloli irin na cin hanci, a'a rashawa, a'a son kai, a'a bambancin nuna ɓangaranci na addini, na ƙabila, na ina ka fito. Mutane suka zamanto suna da muguwar zulama a zuciyarsu. Wata rana idan ina karanta labaru ko ina karanto abu ko ina gani abin da ake faɗa wai an kama wani, an ce an kama wani wai ya saci tiriliyan 5 ko tiriliyan 6. To ni sai in ɗauka ma kamar mutumin yana da taɓin hankali. Domin ban sani ba ko dai don ni ba mai kuɗi sosai ba ne. Amma na yi iya tunani na in gani cewa yanzu in ka bani kamar tiriliyan 4 ko tiriliyan 5, me zan yi da su a shekaru na ɗin nan kafin nan in mutu? Kai ko kana matashi ne aka baka irin wancan kuɗaɗen, to me yasa sai ka jawo ma kanka bala'i, ka jawo ma kanka masifa, ba a rayuwar nan kaɗai ba kuma har ga Allah ga makomarka? Ka kwashi abin da baka buƙata. Ya zama to kirarin da ake ma tururuwa ko wai jidi ba don ki ci ba.
Haka ne.
To sai ya zama maka nauyi, ya zama maka nauyi a kanka a nan, ya zama maka nauyi bayan ka mutu. So haka ne siyasa idan ba a yi ta akan tsari, akan yadda ya kamata ba, tana jawo matsalar tsaro. Tana jawo matsalar tsaro. In aka samu matsalar tsaro kuma dole za a samu talauci. Domin mutane ba za su iya zuwa gonakinsu su yi aiki ba. Mutane ba za su tafiyar da kasuwancinsu a cikin kwanciyar hankali ba. Kullum mutane suna cikin matsi, suna cikin barazana, rayuwarsu yana fuskantar barazana a kulla yaumi. Baka san ko yau in ka tashi za ka je cikin gari ka dawo lafiya ba, wataƙila za a iya kashe ka ko a ce a'a an sace ka, ana bukatan wani kuɗin fansa. Sannan kai dama baka iya ka ciyar da gidanka ba, ballantana ka san me za ka yi. To dole yana da alaka da siyasa, because ita siyasa ita take ɗora mutane akan shugabanci. Sannan idan mutane nan suka zama shugabanni bisa ga kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya da ma ko ina da ake a duniya, ko da ma da tsarin da Allah ya saukar da shi ne, hakki ya rataya akan shugabanni ne wanda aka ba su mulki su tabbatar cewa sun wanzar da yanayi wanda al'ummansu ko mutanen da suke ƙarƙashin su za su samu jin daɗi, su samu walwala, su sami wadata. Saboda haka idan aka samu wani gazawa na shugabanci, to sai ki samu dole za a samu matsala na rashin tsaro. Domin shi mugu ko kuma mugaye, dama in talauci ne ta yi ma mutane kanta, sai a same su, sai a nuna musu. Kuma kin san ko addinance dama in talauci ta yi yawa, imanin mutane yana zamantowa da rauni.
Sosai.
Yawwa. To in imanin mutane ya zamanto da rauni, wanda yake tunanin me zai ci kam yana neman zai rayu. Turawa sun ce wai a drowning man will clutch at a sword ba. In mutum yana ruwa za ta shanye mutum, sai ka mika masa takobi ka ce kama, za ka cuce shi, ai zai riƙe.
Zai kama.
Eh, domin yana neman ceto ta kowane hali. To haka yake. Da aka talautar da mutane ta wurin kawo shirye-shirye da programs ɗin da ba su da ma'ana, sai mutane suka zamanto imaninsu ya zamanto da rauni. Mutane ba su da wani begen menene gobe zai riƙe, ko ina da abin da zan ci na anjima ko na gobe. Saboda haka duk abin da aka yi musu domin yiwon cikin su, biyan buƙatar su na yanzu, ko me aka sa su yi za su iya yi. Shi yasa kika ga matasan mu yanzu ai issue ɗin kidnapping ɗin nan da banditry da sauransu yayi, har ma political thuggery da ake ne. Yaran da suke bin siyasan nan, 'yan kalare, 'yan sara suka da sauransu, menene akan me suke yi ne? Ai suna yi don ɗan taro sisi da ake ba su ne. Inda a ce misali yanzu a ce za ki tara duk 'yan yaran da suke sara sukan nan ko kuma suke ta'addanci irin na siyasa, kowanne su ki ba su shago a sabon layi ko ki ba su shago a kasuwa.
Wasu ki ba su aiki a ma'aikata, sai gobe ki ce musu to mu je mu tada bori, mu kai zuga, mu je mu ƙona kasuwa, za su yadda? Ba za su yadda ba.
Ba su yadda ba.
Domin akwai dukiyarsu a wajen.
Akwai.
So akwai abin da ya dame su, in aka yi asara za ta same su. Amma idan yaro ya tashi ko matashi ya tashi bai da wani bege, bai da wani tunanin mai gobe za ta riƙe, rayuwarsa ma shi karan kansa ba ta da ma'ana a gare shi, ba ta da muhimmanci, balle kuma na wani. Saboda haka in aka ɗan same shi, aka ɗan yaudare shi, ko da sunan addini, ko da sunan wani biyan buƙata, ko da bashi wani kuɗi, aka ɗan create masa wani hanya na daban ko wani alternative akan cewa to ai wannan ne zai biya buƙatar ka, zai baka daraja a al'umma, zai yi, zai aikata. Saboda haka bayanin ki daidai ne, siyasa tana da alaka da rashin zaman lafiya da ake samu da ta'addanci da ake samu. Wannan yana haifar da wancan, wancan kuma yana ruruta wannan. Kuma ni ina gani wani lokaci kamar 'yan siyasa ma da gangan suke idan domin sun san cewa idan aka samu tashin hankali, idan aka samu rashin tsaron nan, to shi ne yake ba su damar su yi duk wata murɗiya da suke so su yi da wata kulo-kulo da cuwa-cuwan da za su yi domin su sake komawa kan karagar ko kuma kujerar mulki. Domin idan ana zaman lafiya, mutane suka wadatu da abinci, mutane suna da walwala, yunwa bata dame su ba, imanin su zai yi ƙarfi, za su zamanto masu aƙida, za su zamanto masu ra'ayi. Za ka yanka ce masa kai kaza, zai ce maka a'a, ba zai yi ba. Amma mutum ya dawo tamkar kamar bawa ne a hannunka, kamar cinsa da shansa sai ka bashi. To ai kin ga bai da wani yanci, bai da wani dama da lokaci na tunani na kansa na iya gane menene daidai ko menene ba daidai ba. Iya abin da kace masa ɗin nan shi zai yi. So 'yan siyasa sun sani. So waɗanda ba su da tunani mai kyau, su kuma bai dame su ba, in dai buƙatar su za ta biya, to za su iya su yi kowane irin abu a cikin al'umma, ko ma yaya illarsa yake, domin biyan buƙatarsu. Su dai in suka samu mulki shikenan, ai burgu ya tsira da na bakinsa, da su da 'ya'yansu da iyalansu da na kusa da su, kawai shikenan. Sauran al'umma ku ci kanku, in ma ta kashe ku ko ta lalace in kuka yi, to in ba ta yi ba ma oho dai, shi dai ya tsira da nashi da shi da iyalansa.
Haka ne. Ka taɓa ɗaya tambayan da nake so in maka wanda ya shafi matasan da ake yawan amfani da su. Wani irin shawara ne za ka ba ma irin wannan matasan? Ko da shike gwamnati a ce ba ta ba su mafita wanda za su yi amfani da shi, saboda in an zo su yi abu kaza za su yi tunani in sun yi wannan tada zaune tsayen zai affecting masana'antu ko wurin aikinsu. Wani shawara ne za ka ba su saboda kar su jira gwamnati ta ba su ko kuma su jira gwamnati ta yi amfani da su, su da kansu su nema wani abu?
To ai kin san wato masu iya zance ko magana sun ce wai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Kuma ya kamata idan ka ga wani abu ya faru da wani, kai ɗin sai kai wa kanka faɗa, sai ya zama maka ishara a wurinka cewa to ai na ga wannan ya yi sara sukan nan ko ya yi kalare nan, ya ya ƙare, ya rayuwarsa ta ƙare, yaya ƙarshensa take. Sai ka gane cewa ai wannan abun babu riba a cikinsa, babu hankali a cikinsa, babu madafa a cikinsa, sai kai wa kanka faɗa don kanka, sai ka haƙura da shi. Sannan ya kamata matasa kullum su dinga tuna cewa to in dai wannan abin da ake sa su su yi kyau, ta'addanci ko na siyasa ko na wani ƙabilanci ko na me, in dai daidai ne, in dai alheri ne, in dai abu mai kyau ne, to da ya kamata shi wanda yake ingiza ku ko yake tura ku yi wannan abu ya kamata ya sa 'ya'yansa a gaba ai. A yin abu mai kyau ne kowa zai so a ce nasa ne. Yawwa, sai shi ya zama jagora, yana gaba kuna bi, ya sa 'ya'yansa a gaba. Sai a je a yi. Amma shi ya ɗebe 'ya'yansa, watakila ya kai su suna makarantu a ƙasan waje, ko kuma ya ɓoye su a wasu private schools a nan, ko kuma suna karatun boko, ko suna koyon wata sana'a, ko suna wani abu dai, suna koyon wani abu na madogara da za su riƙe kansu. Sannan ku ya tattaro ku, ya zo ko ya baku ƙwaya, ya ɗan baku 2,000 a ƙarshen taro da aka yi, sannan ku je ku kashe mutane, ku yi ɓarna, ku yi ta'addanci. Da zarar ya samu abin da yake buƙata kuma, ku ɗin nan baku da wani amfani, baku da wani mutunci a wurinsa. Sannan su ma 'yan siyasa ya kamata su dinga kwana da sanin cewa to fa munafurcin dodo takan ci mai shi.
Haka ne.
Yawwa, idan ka gina dodon nan ta girma, ko ka gina wayannan matasa suka zamanto har sun zama fitina a al'umma, to kai ma baka tsira ba. Domin a je a je wata rana zai iso ta kanka. In kuma don kana gadaran yanzu kana cikin mulki ne ko kana cikin wani abu ne sa kake abu da kake, to akwai ran da ai ba kai ne a mulkin nan ba, ai kamar yadda ake faɗi kujeran aski ne. Yana da iyaka. To ran da baka wajen fa, kana tunanin me zai biyo baya? To amma idan aka yi ƙoƙari aka yi shugabanci na gari, aka kafa ɗabi'a, aka gyara al'umma, gari ta zamanto daidai, ana zaman lafiya, kowa zai iya fita ya je nemi abin da zai riƙe mutuncin kansa da kansa ba tare da ya samu wani fargaba ko tashin, to kai ma karan kanka mai kuɗi sai ka samu kwanciyar hankali. Ai kai ma ka huta da roko.
Haka dai.
Eh, Domin duk wanda yake da abin da zai yi wa kansa ai ba zai zo ya roke ka ba. Kuma ba zai damu da wata masina ko wata fitina da zai kawo maka fitina ba. Domin shi ma ya samu yadda yake. To kin san sauran yawanci abin talauci ne kawai da wahala da rashin abin yi. Turawa sun faɗa sun ce wai an idle mind is a devil's workshop and everything, kuma haka ɗin ne. Da zarar matasa suna zaman banza kuma na matasa ya fi muni because matasan nan su ne majiya ƙarfi, suna cikin kuruciyarsu. Suna da lafiya. Sannan zuciyarsu yanzu tana aiki sosai, tana raya musu abu kala-kala daban-daban. Sannan su ba kamar waɗanda suke da yawan shekaru ba ne, ba su da wata linzami. Kin gane, ko wani ƙarko da za su iya su gane cewa a to bari mu taka birki a nan, bari mu riƙe nan. A'a, in ta zo kawai za su suntuma ne kawai, wai mahaukaci ya hau kura. Ko?
Haka dai.
Tana ta samu nama, shi kuma yana ya samu doki. To sai su kama sukuwa kawai har sai sun je sun halaka dukansu. Saboda haka abu ne mai wahalan sha'ani, amma dai muna kira ga matasa kullum akan cewa su riƙa zama masu tunani, kuma su zamanto mutane ne da suke biyayya da na gaba da su da abin da ake gaya musu. Duk wanda ya ɗauki shawara na gari, shawara mai kyau, ya gyara halayensa, ya gyara kansa, ai yayi don kansa ba don wani ba. In yau na zamanto mutumin kirki, ai kafin wani ya ci riba na ko ya ribatu da ni, ni nake riba da abun.
Sosai.
In yau ina da ilimi, mahaifina ya sa ni a makaranta misali, na yi makaranta na gama, ko kuma ya koya min kasuwanci, na zama babban attajiri, na samu kuɗi, na yi waye, ko kuma na zama senior service. Ai ba shi ne zai zo ya dinga ce min ga abin da za ka yi ba. Duk wani kuɗi na samu ai kuɗi na ne.
Sosai.
Amma shi ya wahala, shi ya sa ni akan layi. To shi ya sa muke cewa matasa kullum akan cewa su ringa jin shawarwari da faɗakarwa da na gaba suke yi da su, suke gaya musu. Shi wanda kake ganin sa ko kake hangen sa, kake gani kamar ya ci gaban nan, ya zama wani abu a rayuwa, kana so ka zama kamar shi. Sai ka duba ka gani irin yadda kai kake yanzu haka yayi ya kai shi cimma inda yake yanzu. Kin ga in ka duba ka gani ka ga ba haka ba ne, to sai ka tambaye kanka ya shi din yayi. Kuma kowace irin al'umma ce a duniya, ko ma wani irin addini ne mutum yake bi, kai ko mutum kafiri ne, ya san cewa in ya ɗauki layin banza ko hanyar banza ba zai samu biyan buƙata ba, ba zai samu yadda yake so ba. Saboda haka dole matasa su dawo cikin hayyacinsu, a rage dogon buri, su daina kallon abin da, don na san yawanci matsalar yanzu yana tasowa irin abin da ake kallo a me ake kira social media ɗin nan ko?
Eh, yanar gizo.
Yawwa, sai ka gani an ce maka ga wani ai a China ne ko a America ɗan shekara 11 ko shekara 21 ko 23, ai biliyoniya ne, ai miliyoniya ne. Sai kana gani a to kai ma a Najeriya yaya haka? To amma ai garin su can China daban, Najeriya ma daban.
Nan daban. Sosai.
Ko kuma kar ka gani ka ce a wannan ai yaro nan shekaran su ai ajin mu ɗaya, shekarun mu ɗaya da shi, yana tuka babbar mota, ni ban da shi. Watakila iyayensa suna da hali, naka ba su da shi. Amma bai nuna cewa kai ɗin ma ba za ka kai ga inda yake ba. So sai kai ma ka yi ƙoƙari ka gyara naka domin ka samu yadda kake so. Saboda haka ina kira ga matasa. Matasa su ne ginshikin rayuwar al'umma. Da democracy da demokradiyya da ake yi din, da duk wata ci gaba da kika san da ake a duniya, ko na kimiyya ne ko na fasaha ne, kai ko ma na tsaguran wai aikin ƙarfi ne, ai matasan ne.
Matasan ne sosai.
Yawwa, to saboda haka matasa dole su gane wannan. Idan matasa suka gane wannan, to ina tabbatar miki ko shugabancin ma su za su iya don gashin kansu su ce ga irin abin da suke so, ga irin yanayin da suke so, kuma su haifar da shi ta wurin zuwa su yi zaɓe, su kaɗa kuri'a, su yi abubuwan da ya kamata. In an sa su yin abin da ba daidai ba, su ce a sun ke ba za su yi ba. To idan aka samu haka, to matasanmu za su yi daraja a idon 'yan siyasa, za su yi daraja a idon shugabanni, kuma za su samu biyan buƙata, kuma al'umma za ta zanna lafiya. Ai zai wuya ki ga wani tsoho ya je sara da suka, ai bai da ƙarfin da zai je sara da suka. Matasa ne suke yi.
Matasa ne.
Ta'addanci da ake kidnapping da sauransu, ai duk matasa ne suke yi.
Matasa ne.
Domin su ne suke da lafiya. Su za su iya jure wasu wahalhalu da ake yi din. Saboda haka idan kin ga al'umma ko kuma matasan al'umma sun gurɓace ko sun lalace, to dole ne suka taɓe, ba za a samu zaman lafiya ba, ko ba za a taɓa samun ci gaba a cikin irin wannan yanayi ba. Saboda matasa, ina gaya muku, kuna da muhimmanci sosai. Yawwa, kuna da muhimmanci sosai a rayuwar al'umma, a rayuwar ƙasar Najeriya, amma ko ma ina a duniya. Shi yawan ku na matasa ma yana ɗaya daga cikin kamar wasu irin matakai ko kuma zan ce minzani da ake aunawa a gani ko wannan al'umman tana da wani future. Nan gaba za ta ɗore ko ba za ta ɗore ba. Domin idan ba ku da matasa, to kuna da matsala.
Sosai.
Idan kuma kuna da maza, ga su nan birjik a Najeriya, muna da matasa ba iyaka. Allah ya mana albarka, muna haifan 'ya'ya da sauransu, amma matsalar shine 'ya'ya masu amfani, yawan jama'a mai amfani, jama'a mai tarbiyya, matasa masu tarbiyya, ko kuma lalatattu wanda za su zama ma kowa fitina.
Da wannan so da dama lokacin zaɓe, wannan zan ce ya shafi mata, saboda akan ba su kuɗi irin 2,000, 5,000, turmin zani, a ba su taliya.
Sai ka ga sun je sun dangwala. A bayan shekara 4 kuma, a cikin shekaru 4n nan za su na da na sani, da na sani. Wani irin shawara ne za ka bayar ga irin wayannan masu karɓan kuɗi saboda su yi zaɓe, daga baya kuma suna da na sani, saboda zaɓe gashi ya kusanto, nan da watanni za a shiga zaɓe, wani shawara za ka ba su?
To, wannan wani matsala ne da ya daɗe ni ma ina tunani a kai. Ina ta ƙoƙarin gani wane hanyoyi za a bi domin a magance shi, amma har yau ni dai abun bai fito, an san bai fito mini a fili ba. Ban iya samun menene za a yi ba, domin in ka fara bi sai kana ganin kamar nan ne matsalar take. Sai ka iso wajen sai ka tarar a'a, ai ba nan take, ba nan take ba, nan ma wani jijiyanta ne kawai ya ɓullo ta wurin, eh, akwai sauran ta wani wuri. Abin da da Turanci ake cewa hydra headed problem ko? Matsala ne wanda tana da rassa da dama.
Sosai.
Na farko, abin da yake damun, yake jawo wannan matsala shine, abin da zai baki mamaki kuma abu mai daɗi da ya kamata a ce yana faranta mana rai kuma ya zo ya zama matsala shine, kin san fa da mata ake cin zaɓe.
Ai shi yasa na ce wannan ya shafi mata.
Kuri'ar mata ba? Ki gaya ma kowa da shi ake cin zaɓe. Idan mata sun turje yau suka ce ba za su yi zaɓe ba ko kuma ba sa son wane, su za su ɗauki ƙuri'arsu kaf za su ba ma wane ne a yi. But ina tabbatar miki wanda suka faɗa ɗin zai ci zaɓe because an auna an gani yawan mata a cikin al'umma, har ma na Najeriya, mata sun fi maza yawa. So kin mata sun fi maza yawa, ya nuna mata sun fi maza kuri'a kenan.
Sosai.
To amma matsalan da ake samu shine, ina ganin akasarin matanmu sai suka zama mata ne wanda ba su da ilimin boko, ba su da wayewa irin na rayuwa da ya jibanci abu irin na siyasa. Yawanci kuma ba su ma da fahimta ma na addini sosai. Sai abun ya zamanto musu wani gibi da ake amfani da shi, kin gane, ake cutar su. Addinan nan da muke duka biyu a Najeriya, ko kai musulmi ne ko Kirista ne, babu addinin da ta ce a tozarta ma mace ko kuma a take mata haƙƙinta ko kuma a dinga yi ma mata danniya ba akan hanya ba.
Babu.
Akwai hurumi da dama da addinan namu suka ba ma mata, kuma mata abubuwa ne masu daraja a cikin al'umma. To amma sai ya kasance yawanci za ki samu yanzu idan kika samu wani gida akwai matasa, maybe mutum ne ya haifi 'ya'yansa guda bakwai, mata guda biyar, maza guda biyu, sai kiga an dage an sa maza biyun nan sun yi makaranta ko sun koyi wani sana'a, amma matan nan kawai an bar su haka kawai a wargaje.
Gida.
In an fara magana kawai buƙata da za a ce a yanzu suka girma, yanzu suka kai minzanin shekarun aure, za a aurar da su, wani zai ɗauke su, ai zai je ya ɗau nauyin su, zai kula da su.
Haka dai.
Sai aka mai da su kamar su mata bai kamata a ce suna da wani buri ba, kin gane, ko kuma suna da wani abu da za su iya taɓukawa da zai kawo ci gaba a siyasa ba. Amma ga al'umma suna nuna abu daban. Ga Hajiya Inuwa nan, ga Bose, commissioner na education, ga manyan mata 'yan jihar Gombe ma.
Sosai akwai su.
Eh, mata ne da aurensu da darajarsu da mutuncinsu. Kuma sun san addini, kuma sun yi abu sun fito fili, duk duniya ana jin su, suka faɗi magana inda maza za su zanna su yi shawara da su a wurin, domin Allah ya ba su kaifin hankali da tunani. Da ake cewa imanin mata yana da rauni, imanin su ne yake da rauni, ba ilimin su ba, ba kaifin hankalin su da tunanin su ba. Saboda haka abu na farko shine mata ba su da ilimi, mata ba su da wata dama da suke da shi, ba su da wayewa, mata ba su san ma me ake ciki ba. Sannan yawancin matan nan da ni ma nakan sa bakin ce ka wayannan matan ba su da hankali, an ai sun cutar da mu, ba sa tunani. Amma sai na gane cewa mata ne tana zanne a gidanta. Iya rayuwarta bata taɓa riƙe misali a ce 5,000 nata na kanta ba. Sai aka wayi gari yau kawai sai na zo sai na ce mata, to malama, na ce mata zan baki turmin zani. Zan baki taliya guda guda biyu ko guda biyar.
Guda
Zan baki magi ƙwaya 10. Zan baki waye, zan baki abu da kawai nake buƙata kawai shine ki je ki dangwala ƙuri'a ki fito.
Ba wahala.
Sannan tana gani ga 'ya'yanta nan sun kwana sun uni da yunwa. Ba cin na yanzu balle na gobe balle na anjima. Sannan ta san bayan ta je ta dangwala nan za ta samu turmin zani wanda watakila tun rabonta da ɗaura sabon zani tun da aka kama ta kayan lefe ko kayan gara ne lokacin aurenta. To ki gaya min me dalilin yasa ba za ta kwaɗaitu da wannan abu ba?
Gaskiya.
Eh, za ta gani kamar ci gaba ne, kamar sauƙi ne ya same ta. So ita ai yanzu mu ne muke mata tunani akan cewa ai in ta yi haka ta yi kuskure, nan shekarar za ta sha wahala. Ah, ita ai yanzu abin da yake damunta survival ne mata ma zanna a raye ma na yanzu, na cin yanzu ma, na tabbacin cewa ba za ta mutu ba shine damuwanta, ba magana na gobe ko na jibi ko na gata ba, balle kai mata lissafin wani wai shekara 4 tana cikin wahala. Bukatanta na yanzu shine ta samu abin da za ta ci na yanzu da ita da 'ya'yanta.
Saboda haka ba dangwala kuri'a kaɗai ba, in ka ce mata ɗau kulki ne ma ta yi bugu, ga turmin zani, ga waye da sauransu, su ina gani ai za ta yi aikata. Saboda haka ba za mu ga laifin matan ba. To kin ga mata ne, mutane suna cikin baƙar talauci. Su mazajen da ya kamata su yi tanada ma matayen, su ma hanyoyi da dama na samu ɗin ya ragu, ya yi ƙanƙanta sosai. Sannan in aka samu kuɗaɗen kuma ba su da mutunci, ba su da daraja. Abin da da 10,000 zai maka, yanzu 100,000 ba zai maka ba. So kin ga an sami matsala a wajen. To duk abin nan talauci ne. Idan talauci ya zo, yadda na gaya miki, sai ki ga imanin mutane ya zama to da rauni, tunanin mutane ya gushe gabaki ɗaya. Mutane ba sa tunanin gobe ko jibi ko gata ko kuma a'a, me zai faru da 'ya'ya nan gaba. Yanzu kawai ana lissafin meye ne zan ci kawai don kar in mutu, in samu rayuwa mai kyau. Wata watakila rabonta da ta ci sallah ko ta ci shinkafa ko taliya watakila tun sallah ko Kirsimeti. Eh, kin ga bari in taɓa yan abokanin wasa na wajawa. Kin ga kamar ba waje ne da ya je biki a Billiri, sai ga an kawo shinkafa da wake, ga nama, ga sauransu da komai an ajiye masa a gaba. Ya cire hulansa ya buga kan tribune, ya ce, "Kai Molly," ya ce masa, "Long time no see." Kin gane? Ya ce ma shinkafa, "Long time no see." Eh, sun ci sun daɗe ba su yi karo ba, su yi karo ba. To so irin haka din ne, so in aka ba su sai kiga sun ji daɗi, sai su karɓa. Eh, ba sa wani tunanin wai ko abin da suka yi daidai ne ko ba daidai ba. Su dai kawai an ce musu gashi nan ku je ku dangwala kuri'a, kawai za su karɓa su je su dangwala kuri'a. Sannan akwai jagorori wanda suke sa su yin wannan abun, ai su ne mugayen wanda aka sa su a gaba, aka tura su wayannan saƙonni. Sun san kuma cewa abin da aka sa su yi ba daidai ba ne, amma sun amsa suna yi domin biyan bukatansu. A je ko an kawo muguwar gwamnati ma, ko an kawo shugaban da bai da adalci ne ma, oho dai, su dai sun samu biyan bukatansu na yanzu. Amma a ƙarshe dukkanmu ne za mu wahala a kai. Saboda haka akwai buƙatar na a wayar wa mata kai, a shiga gidajen rediyo, a shiga gidajen talabijin, da ma irin wannan shiri da muke da ke a yanzu haka ɗin nan, a yi ta tattaunawa, ana maganganu domin mata su gane me ake nufi. Na san idan mace ta san cewa in ta yi wannan abun zai illatar da rayuwar ɗanta ko kuma rayuwanta zuwa nan gaba har zuriyarta na gaba. Ai mata suna da ƙauna, kuma akan ƙaunar 'ya'yansu suna iya yin komai. So na san za su iya jurewa su hakura da wannan shinkafa da ake bara ko taliya da magi ƙwaya biyu a ce su kawo kuri'a. So ya kamata dai a ƙara dai damo abin damammaki da lokuta da zai sa mata su ƙara wayewa, mata su ƙara fahimtar menene ke al'umma take tafiya ciki domin a samu sauƙin wannan matsala. Amma har yanzu a yadda yake ɗin nan, gaskiya abin babban barazana ne. Kuma ina tabbatar miki a wannan zaɓe mai zuwa ma, duk da surutanin da muke da maganganun da muke da sauran su mai ɗin nan, ban cire tsammanin cewa za a sake aikata irin haka ɗin ba, domin ba abin da ya canja.
Lokaci muna gaba shi yana ƙoƙari dawo da mu baya. A taƙaice, idan za a baka dama ka yi jawabi na minti 1 ga shugabannin Najeriya da matasa a lokaci guda, wani sako za ka isar musu?
To, matasa abin da zan iya gaya musu yanzu shine rayuwa ta canja, lokaci ya canja. Yana da kyau in mutum ya samu dama kuma yana kan gaba, mutum ya yi ilimi, ya yi makarantar boko, mutum ya yi ilimi, ya yi makarantar addini, ya san addininsa, ya san boko. Amma kuma a irin yanayi na zamani na yanzu na cikin wani sabon ƙarni da ake ciki, yana kuma da muhimmanci sosai a ce mutum yana da wata sana'a ko wani abun yi, ko noma ne ko wata abun da ake kira skills kenan. Abun da idan ka yi, ko wani aiki ne da ka iya wanda wani yana buƙatan ka yi zai biya ka, ko kuma wani abu da zaka sarrafa shi dai ka sayar ka samu yadda kai zaka tafiyar da rayuwanka. Saboda haka ya zama ala tilas matasanmu, ko kana makarantar boko ne ko kana makarantar muhammadiyya ne ko ma wani irin makaranta kake kana ilimi, ya zamanto ba ilimi kaɗai kake nema ba, kuma kana neman hanyoyi na koyon wasu sana'a ko wasu abubuwan da za ka yi na sarrafa rayuwa, because lokaci ya riga ya nuna, an riga an kure lokacin da gwamnati za ta ba ma kowa aiki. Akwai lokuta da muka sani ai baya can, kafin ma ka gama makaranta ma aiki na jiran ka.
Aiki na jiran ka, haka ne.
Wasu mu da kike ganin nan muka dage muka yi makarantar lokaci, ai mun ta kwadaituwa da abun ne, muna gani ana cewa ai na gaba da mun nan kana sai da wannan yana gama university ya zama senior service, za a bashi aiki, za a bashi mota. So kai ma sai ka dage don kana so ka yi, kai ma ka gama sai a baka mota. Amma yanzu ma aiki ma babu su.
Babu.
Kaɗan ɗin da akwai su kuma sai masu ido da tozali suke samu, 'ya'yan masu ido da tozali. Saboda haka matasa ya kamata mu sake tunaninmu, mu sake duba rayuwarmu, mu gane cewa dole akwai buƙatar mu koyi sana'o'i da mu dai samu wasu abubuwa da za mu yi na sarrafa rayuwarmu, ba wai kawai muna jira wai sai mun samu aikin gwamnati ba, domin aikin gwamnati ba za ta taɓa wadatuwa ba ko ya aka yi, ko ba za a samu biyan buƙata ba. Gwamnati kuma ina kira gare ta cewa kada kullum ya zamanto cewa Gwamnati ta mai da hankali. Gine-gine yana da kyau, wanda ake kira infrastructure kenan ba, domin a kansa ne wato ci gaba ake ɗora ci gaba, kamar shine tubali. To amma kuma ya kamata idan ana ayyukan nan, gwamnati kuma ta dinga dubawa ita ma a cikin tsare-tsarenta da shirinta. Domin in kin duba kamar yanayin ilimi da ake bayarwa a Najeriya, ilimi ne wanda in ka gama, in ka fito ma ba abin da zaka iya da shi illa aikin gwamnati ne. To in baka samu aikin gwamnati ba, ka zama shirme kawai, kamar hadda ne kawai. Ka je an koya maka, kai cramming, shikenan, ba abin da zaka yi da shi, ba wani skills. To ya kamata a cikin tsare-tsaren gwamnati a dubi irin wayannan abubuwa, a samu yanayin da za a kawo irin yanayin ilimi wanda mutum daga ya gama makaranta kamfanoni za su ɗauka. Sannan gwamnati kuma ya kamata ta tabbatar cewa ta ƙirƙiro yanayi wanda kamfanonin nan za su girma, za su tashi, mutane za su yi business, za su yi kasuwanci. Idan suka yi, to za su ɗebe duk matasan nan wanda suke zaune gari banza, za a samu ci gaba babba. Uwa uba, gwamnati ta tabbatar da zaman lafiya da tsaro, domin ita karan kanta demokaradiyya ma da ita tsari na gwamnati ma akan haka aka gina ta, a tabbatar da gwamnati ta tsare rayuwa da dukiyar al'umma. Idan ko aka samu gibi ko kuma gwamnati na ta gagara tsare rayuwa da kuma dukiyar al'umma da kuma kirkiro musu hanyoyi da za su sarrafa rayuwarsu ko su samu abin da za su dogara kai, to gwamnati ta faɗi, gwamnati bai yi ba, gwamnati ta gaza. Saboda haka muna kira da gwamnati akan cewa eh, akwai ƙalubale da yawa su ma gwamnati suna facing ɗin shi. Wannan babu ja akai, ba wanda zai miki musu akan wannan. Akwai rashin kuɗaɗen shiga, akwai wannan, akwai wancan, akwai ma kamar a ce za a ce janin jaka ku tsakanin wannan ƙasa da wancan ƙasa, wata ƙasa ba za su ta bar ku kuma ku girma ba, domin kuka girma su ma yadda suke samu daman da suke samu akan ku ba zai yiwu ba. To ya kamata gwamnatocinmu da shugabanninmu su tashi su tsaya akan wannan abu, su kawo shirye-shirye da programs da wato da irin tsari da shiri da zai sa za a samu masana'antu za su ginu a Najeriya, sannan za a samu kasuwanci, abubuwa za su bunƙasa, kowa zai samu abin yi. In kowa ya samu abin yi, to babu wanda zai zanna yana wani tunani ko yana wani tsegumi ko yana gulma ko yana to ai in kin ga ana faɗa wai wannan ai yaren mu ba ɗaya ba ko kuma yankin mu ko duk talauci ne. Idan kowa yana cikin biyan buƙata, kowa yana cikin walwala ne everything, ba wanda yake kallon wani da wancan abun. Kin gane ma mutum yaɓen wani addini ko wani ɓangaranci and everything, to talauci ne ko kuma shine ya gaza ko kuma ba a son shi ne. Amma idan mutum mutumin kirki ne, in arziki na tafiya, harkoki suna zuwa yadda suka kamata and everything, ai ba a ma tunawa ai. Kin taba ganin mai kuɗi da mai kuɗi sun saya suna faɗa ne wai don wannan musulmi, wai don wannan krista, ko kuma don wannan bayarbe, wannan inyamuri, wannan bahaushe, wannan batangale ko wannan batare? Ai dukkan sun kin lura kin gani layin su ɗaya ai.
Layin su ɗaya ne.
Yawa, to talakawa ne, matalauta aka sa ne kawai aka wasu su suke ta fama da shi domin talauci.
Okay. To, da wannan za mu so mu dakata da wannan tattaunawa. Mun gode sosai, mun gode sosai. Masu kallo, daga ƙarshe kun ji bayanai masu yawa, musamman iyayenmu mata, 'yan mata, matasa. Mata ya kamata a dinga wayar musu da kai. 2,000 da kin karɓa yau zai sa ki ki sha wahala na shekara 4, wani har shekara 7. Matasa, mu nemo sana'a, kar muna zaman banza. Ni Abzo Mamman nake ce muku ku huta lafiya, sai kun biyo mu a wani shiri na gaba.